أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وأجل فرجهم. Jama'a masu kallonmu da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da ƙara kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan tasha taku mai albarka ta Alwilaya TV Hausa, a inda wannan shiri na bako na musamman zai zo muku a daidai wannan lokaci. Da fatan za ku kasance tare da mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Aminu alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Barkanku da zuwa wannan shiri na bako na musamman.
To barka dai, barka da haka.
To masha Allah.
Masha Allah.
To masu kallon mu masu daraja, kamar yadda kuke gani, bakonmu na wannan lokaci kusan za a iya cewa baya da buƙatar a yi bayani a kansa ko kuma a yi ta'arifi a kansa. Sai dai kasantuwar al'ada na shiri irin wannan yana da buƙatar ya zama an yi ta'arifi kuma an yi bayani akan bakon da ya samu halartar wannan zaure ɗin. Insha Allahu ta'ala, da yake shiri ne na bako na musamman kuma kamar al'adar wannan shiri shine a karon farko za mu so mu wato wajahantar da tambaya zuwa ga bakon namu domin mu ji sunansa daga bakinsa. To za mu so mu ji sunanku a cikin wannan shiri da ni da masu kallonmu, akramakumullah.
To, Uzubillahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da farko dai sunana Suleiman, wanda aka fi sani da Suleiman S. Uzuri.
Na'am.
Eh, shine wanda aka fi sani da S. Uzuri.
To masha Allah, S Uzuri.
Masha
Kusan kamar yadda na faɗa dama, la'alla mutane mafi yawanci dai ba sa la'alla da buƙatan jin sunanku, da ganin fuska ma za su fuskanci wato wanda yake magana. Wato shi S ɗin tana nufin Suleiman kenan.
Yauwa, yauwa.
Na'am, shi ne ake cewa S Uzuri.
S. Uzuri, yauwa.
To shi kuma Uzuri ɗin shi ma wani sunan ne daban ko kuma wata alkunya ne ko kuma?
Eh, Uzuri sunan wata ƙasida ne.
Na'am, sunan wata ƙasida ne kenan.
Eh, sunan ƙasida ce da na yi.
Na'am, to masha Allah.
Eh,
Malam Suleiman S. Uzuri.
na'am.
To a karon na biyu kuma za mu so mu ji takaitaccen tarihi na Malam Suleiman.
To, taƙaitaccen tarihi na, ni mutumin garin Kano ne.
Na'am.
A garin Kano an haife ni a wata unguwa Rimin Kebe.
Na'am.
Eh, na taso duk dai na yi makaranta a garuruwa da dama.
Mm.
Na gaskiya na yi makaranta ba ɗaya ba biyu ba ma, zan iya cewa na yi nan da nan da nan ba, suna da ɗan yawa.
Na'am.
Zuwa ƙarshen da na ɗan zauna a gida na dawo Brigade kusa da unguwarmu kenan.
Na'am.
A nan na ƙarasa sauran karatu kuma aka ci gaba da al'amura da yanda ya kamata zuwa yau.
Na'am. Na'am. To Malam Suleiman, makaranta kamar ka san mu a al'adance idan an ce makaranta zai iya bayuwa ya zama ko makarantar boko ko kuma makarantar addini.
Mm. Eh.
Wannan wane makaranta ne ya zama na cewa an je garuruwa mabambanta an yi karatu ɗin?
To mafi yawa abin da ya kai ni garuruwa makaranta addini ne, karatun addini ne ma.
Na'am. Na'am.
Eh, shi ne ma wanda ya kai ni garuruwa don ɗan karatu na zamani an yi a gida.
Mm, mm. Na'am, kamar karatu irin na Ƙur'ani kenan da ake yi.
Mm. Yauwa, karatun Ƙur'ani.
Mhm.
Shi ne ma mafi yawan abin da ya sa ni yawo.
Na'am.
Eh,
Masha Allah. Kenan irin kamar a iya cewa Islamiyya ko kuma tsangaya kenan.
yauwa, Islamiyya, don ni karatun tsangaya ne kai tsaye.
Na'am.
Eh, karatun tsangaya ne shine, ai shi ne ake yawo.
Na'am. Ce Malam Suleiman mutanen tsangaya ne kenan.
Masha Allah.
Na'am. To masha Allah. To kuma ɓangaren abin da ya danganci karatun boko shi kuma fa?
Ɓangaren abin da ya danganci karatun boko mun ɗan taɓa ba zurfi.
Na'am.
Eh, mun ɗan taɓa, ba zai wuce daga firamare zuwa sakandare ba kawai abin da ya samu kenan.
Na'am. Abin da ya sauƙaƙa kenan.
Eh, insha Allah.
Na'am, kenan an yi kandi za a iya cewa dai kenan.
Eh, sosai.
Na'am, to Malam Suleiman.
Masha.
To Malam Suleiman, akwai tambaya da za mu so mu ji amsarta daga gare ku insha Allahu ta'ala.
Na'am.
A matsayinka na mawaƙi, mene ya ji hankalinka ka fara wato yin waƙa? Musamman a matsayinka na mawaƙi wanda ake ganin ka in an ce arewacin Najeriya kusan duk ma'abota sauraron waƙoƙi, musamman abin da ya danganci wato ƙasidoji, Na yabo ga Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da ahalin gidansa. Kusan za a iya cewa cikin matasa dai wanda suke na sha'irai, to kusan kuna daga ciki kan gaba-gaba. Menene ya ja hankalinka cikin shiga wannan hidima?
To, shi abin da ya ja ni akan wannan dama dai na gaya maka ni me zan ce almajiri ne da na fara.
Haka ne.
Eh, mafi yawa za ka ga irin wannan abubuwan namu suna faruwa daga nan waɗanda suke wannan wani islamiyya wani mene. To wannan karatun da ake Yauwa.
Daga shi kanshi karatun. Na'am.
To wannan karatun da ake a cikinsa da ka san duk wanda yake abu na addini, ilimi haka yake nema na addini, to zai kasance mai yawan sauraron abubuwa da suke zuwa na addini.
Na'am. Gaskiya ne.
To abin da ya ja hankalina da na fara ƙasida, na fara ƙasida ne dalilin ko in ce wasu abokanmu da muke zaune tare da su. Na san ana waƙoƙin yabo ga iyayenmu nan da suka wuce da suka yi. To amma mu a tsarin ba iyaye mahaifa ba haka manyan mu da muka gani suna yi.
Na'am, su ma sun yi kenan iyayenku kenan. Na'am, na'am, na'am. Na'am, na'am.
To mun taso
Manyan sha'irai dai kenan haka.
yauwa manyan sha'irai bayan muna jin wannan muna saurari, to su kuma wannan da muke rayuwa da su sai wasu suka zaɓi harkar waƙoƙin nanaye haka.
Na'am.
To wannan abin da ya ja hankali na in ga cewa to tun da dai kuma lokacin duk jarrabawa ake.
Wato irin cikin dai matasa wanda kuka taso haka kuna tare kuna da sha'awar yin waƙa ɗin. Sai zama wasu su kawai sun shiga abin da ya danganci waƙa ta irin nanaye.
Yau. Yauwa, to su suka fara ma kafin na ji ni kuma zan yi. To yin wancan nasu ya sa ni kuma na abun nan ɗin nawa.
Na'am. Ka samu ƙaimi.
Eh, cewar ni kuma bari in riƙa yi wa ma'aiki. Tun da dai har za su iya su tsara ta a zo a yi, to ni ma bari na yi wa ma'aiki. To wannan shine abin da ya ja hankali na cewar waccan basira ka a ɓannatar da ita a banza, ni kuma bari in ɗora ta inda za ta yi abun nan.
Sallallahu alaihi wasallam.
In sha Allah.
Gaskiya ne.
To abin da ya ja hankali na zuwa ga waƙar Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam, mun taso ne tun muna lokacin da muke na gaya ma karatun addini muka yi. To a irin wannan a cikin makaranta mukan haɗu da abokanmu. Wannan yayi, mafi yawa dai na same su suna waƙoƙin nanaye ne suna kwatanta. Don kwatanta ake koyo ake.
Na'am. A wannan lokacin kenan.
Yauwa. Ni kuma na ga tun farko kuma bana wannan ra'ayin. Sai nan kuma sun fara tsarawa.
Wato ba ka ra'ayin yin waƙa ɗin kenan.
A bana ra'ayin yin waƙan nanayen.
Ok, na'am.
Eh, akwai ra'ayin yin waƙa saboda ma'abocin ji ne.
Akwai dai ra'ayin yin waƙan amma ba haka.
Musamman na ji ana tsara wa Annabi waƙa nakan ji damani ne.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Eh, to da suka ɗau wancan size ɗin sai na ɗau ni kuma na ɗau wannan cewa ba iya ne ba, ba zan iya yi ba.
Na'am.
Amma kuma a haka nake jarrabawa tun da dai za su jarraba a haka ni ma zan jarraba a kan wannan.
Na'am.
To abin da ya ja ra'ayina kenan kar a ɓannatar da basira a banza ta tafi. Na ce ni ma bari in juyo in yi a haka har izuwa Allah ya nufa kuma abun yake ɗan yiwuwa kaɗan kaɗan.
Ka yi a haka ɗin. Na'am. Na'am. Gaskiya ne. Na'am.
In sha Allah.
To Malam Suleiman, kasantuwar duk wani aiki da mutum yake yi haka ko wani aiki da mutum ya samu shuhura a ciki, mafi yawanci yana kasancewa ne ta hanya ko akwai wani ubangida ko kuma wani wanda ya taimaka masa. Wani abu dai mai kama da haka. Dole dai ba zai zama mutum shi kaɗai ya tashi, mafi yawanci kenan. Ba zai zama mutum shi kaɗai ya tashi ya tsinci kanshi a wani hali ba na ƙwarewa ko wani shuhura haka. To kasantuwar kun kasance wato kun samu ɗaukaka da shuhura musamman a arewaci na Najeriya in ana batu na sha'irai, mawaƙa waɗanda suke yabo na Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, to kuna daga cikin na gaba gaba wanda za a lissafa. Shin akwai wani wanda yake mai gida ko kuma wanda ya koya muku ita wannan harka ta yabo Manzon Allah?
To alhamdulillah dai ita wannan ɓangaren me zan ce ne ba a samun aka ce mutum ba shi da ubangida ya ga abin bambara kwai ko?
Sai a gaba abu, na'am sosai.
To haka ne. Lokacin da na fara ƙasidar Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam, ka san haka ma abun daban daban ne.
Alaihi wa alihi wasallam.
Wannan akwai wanda waƙa Annabi kawai yake yi wa.
Haka ne.
Kuma fahimtarsa ce haka cewa wannan ita ce mafita in ya yi wa ko da 'ya'yansa ne zai ga ya yi wa wani Annabi.
Kawai yabo kawai Annabi zai yi wa.
Yauwa.
Na'am.
To lokacin da muke a wannan abun na fara yi cewar idan ka yabi Annabi kaɗai ya isa.
Mm. Mm. Na'am, shi ka fara sawa a ranka ka ƙudirce.
Yauwa, idan ka yabi Annabi kaɗai ya isa. To a wannan halarar ina da maigida.
Na'am.
A wannan halarar da muke nan in ka yabi Annabi kaɗai ya ishe ka.
Mm. Na'am.
To ina da maigida.
Na'am.
Shi ma kuma kai tsaye wanda zan nuna a matsayin maigidana, wanda ya taɓa jan hannuna na rubuta ƙasidu, na neme shi akan ya mun wasiɗa zuwa gun wani bawan Allah.
Mm. Mhm. Mm.
Da shi bawan Allahn da nake son ya kasance maigidana.
Na'am.
Shi wanda na mai magana ya mun wasiɗa zuwa wajensa, to shi kuma sai ya ja ragamata zuwa,
Mm. Zuwa.
ƙasida ce karanta in duba ma, ya duba mini.
Mm. Mm.
Sannan ya raka ni da kanshi na je studio na buga.
Na'am.
To duk da haka dai shi wancan wanda in ce ya kai ni wajensa ɗin gashi nan ana ƙoƙarin zuwa har ya kasance an ya san ni na san shi.
Mm.
Abin da ya sa ba zan kira shi da kai tsaye shine maigidana ba, saboda babu wani abu da yake nuna shine maigidan nan.
Mm. Da yake nuna shi mai gidanka ne.
In zan ce wane ne maigidana, to ya kasance wanda ya fara nuna mun inda zan je in buga ƙasida. To a wannan halarar wannan shine maigidana.
Mm. Mai gidanka, na'am.
To amma a halarar yabon Ahlul Baiti, to shi kuma gaskiya zan ce in dai an kawai mun taso an gan mu da abinmu ne, ba wanda zai ce wannan shi ya koya mana al'amari na Ahlul Baiti dai.
Mm. Mm. Alaihimussalam. Mm. An gan mu haka ne. Na'am. Na'am.
Wani maigida ne da ya ja hannunmu ya kai mu.
Kenan.
A duk wanda aka gan mu da shi ya gan mu da abinmu ne ya yi sha'awar haka har muka yi mu'amala da shi.
Mm. Na'am. Na'am.
Inda maigidanmu ba zai wuce ɗan karance-karance ba.
Na'am.
Shi ne wanda ya jagora wajen lamarin Ahlul Baiti haka.
Mm. Na'am. To kenan Malam Suleiman, idan na iya taƙaitawa da ni da masu kallon mu fahimtar abin da kuke so ku yi mana bayani a kai, shine cewa a fage na kamar irin jin cewa kawai mawaƙi zai taƙaitu ne ga yi wa wani ɓangare waƙa, misali kamar Manzon Allah Sallallahu Alaihi wa Sallam, a wannan janibin kuna da mai gida.
Na'am. Yauwa.
Amma dai kuma sauran janibi na waƙa ko rubutawa ko buga waƙa, to wannan dai ba wanda mai gida, Allah dai ya yi ikon sa a cikin wannan lamarin.
Gaskiya. Yauwa, cikin ikon Allah wannan shine duk wannan janibin Allah ne mana daidai abin da ya yi mana.
Na'am.
Amma babu wani wanda shi ya kai mu a wannan ɓangaren.
Na'am, masha Allah. Na'am, masha Allah.
Eh.
To Malam Suleiman, kun yi batu kan waƙoƙi na Ahlul Baiti alaihimus salam.
Na'am.
Shi kuma me ya ja hankalinku wajen shiga yabon Ahlul Baiti alaihimus salam?
Yauwa, to shi batun Ahlul Baiti.
Mm.
Wannan shine ma dai fannin mu. Eh.
Gaskiya ne.
Batun waƙa Ahlul Baiti abin da ya jawo hankali shine tsintar mu a wani lokaci, mun tsinci kanmu a wani lokaci wanda
Mm. Mm. A wannan zamanin kenan.
to, sai Allah ya yi dai ka tsira da imani.
Gaskiya.
Gashi dai a karatun ana karanta, a karanta ɗin a fassara ɗin ana yi, amma me ga yanda ake karanta a fassara kuma ga yanda ake yi.
Mm. La hawla wala quwwata illa billah.
To amma cikin ikon Allah karatu daban aiki daban.
Ma'ana karatu daban aiki daban. Subhanallah.
Kaga ina ga tun yaro haka in ka je zai karanta ma addubu auladakum ala thalathati kisalin hubbu nabiyyikum wa hubbu ahli baiti wa qira'atul qur'an.
Mm. Haka ya haddace karatu.
Yaro ƙarami an wannan shine hadisai na firamare, dan firamare da ake fara ko nursery ma.
Mm. Mm. Na farko farko. Ƙwarai.
To wannan kaga aikin da ake wannan hadisin ana karanta shi daban, aikin da ake yi da shi daban. Aikin da ake yi daban, babu wanda zai waiwayo wai hubbu ahli baitin. A'a.
Mm.
Amma wa qira'atul qur'an a wannan a zaune take, kowa ya sani ba ƙarya ana yi.
Ana karanta Alƙur'ani.
Yauwa, to mu kuma abin da ya jawo hankalinmu irin wannan da malaman da mafi yawa sha'irai da duk wani ma mai faɗa aji, sai ka ji Ahlul Baiti babu su a bakin mutane.
Na'am. Mm. Mm.
Babu su, sai mu haɗa ga mawaƙa nan da yawa.
Na'am. Mm.
Amma kafin ka samu wanda zai jawo ma ya faɗi Ahlul Baiti sai ga abu ne mai wahala.
Alaihimussalam.
Sai ga sai wane da wane da wane.
Mm. Mm. Wato sai ga wani lokacin kama ana irin ko tsoro na wannan ɗinsu.
Yauwa, tsoro, rashin fahimta, a'a waƙa Ahlul Baitin nan ba a samun komai.
Mm. Mm.
Mafi abin da yake ma damun yawan mutanenmu musamman a yi haƙuri sha'irai haka masu faɗa aji.
Na'am. Mm. Na'am.
Wallahi abin da yake hana su yin lamarin Ahlul Baiti mafi yawa saboda babu wani abu a ciki ne.
Alaihimussalam. Hmm. Kamar ya kenan?
Kamar Yanzu in ka fito kana yi wa Ahlul Baiti waƙa, ina ga ka samu dai wani wanda zai ke jan ragamar ka na wani menene, in waƙan nan ana buga ta 2,000, ka samu wanda zai baka 1,000 ka buga waƙa, ba zai abu ne mai wahala.
Alaihimussalam. In akan Ahlul Baiti ne mutum yake.
Yauwa.
Na'am.
Amma idan a wani ɓangaren ne daban, kai tsaye wani zai ce zai ɗauke nauyin duk waƙar da zaka buga, bai san nawa zaka yi a gaba ba ma, zai ɗau nauyin ta kai.
Amma zai ɗauki nauyi. Na'am.
To mafi yawa duk wanda ya shigo wannan halarar baya samun kowanne irin gata.
Na'am. Yadda mutane suke ɗaukar al'amarin hakan.
Yau yauwa yauwa da ko gayyata ka da ko wani duk abin da zai kawo maka ci gaba, in dai so kake abu a duniyance, kar ka raɓi wannan harka ko kusa.
Na'am. Na'am. Na'am.
To abin da mu kuma abin da ya jawo da muna can ɓangaren, na gaya ma muna da aƙidar annabi kaɗai za mu yi wa.
Za a yi waƙa. Na'am.
Eh, shine in ban manta muke annabi sak, akwai waɗanda suke har yanzu suke ikirarin haka. To ina ga tun farkon abin da ya fara raba ni da wannan ce ne, to wai ba hubbu na biyu kuma hubbu Ahlul Baiti aka ce ba?
Na'am.
Eh, sai aka ce, ba na manta a cikin abokan tafiya akwai wanda ya ce to ai in kai annabi duka ka musu. Na ce to me amfanin rarrabewa kuma a cikin wannan hadisi haka, hubbu nabiyukum wa hubbu Ahlul Baiti?
Na'am. Rarrabewa a cikin shi hadisin da ya zo.
Ai kawai sai a dunkule hubbu nabiyukum ya isa, in dai wannan fahimta ta kaka.
Na'am. Shikenan. Su ma Ahlul Baiti sai su shiga ƙarƙashi.
Eh, sai su shiga ƙarƙashi, amma tun da kaga annabi ya ce haka, to soyayya su ita ma zaman kanta take.
Na'am. Na'am.
To wannan yasa na ga da mu kasance ga baki ɗaya wani ma ba shi da wata nasaba da annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wala wani ma in ka bi za ka ga harkokin duniyar sa yayi, amma an ƙaƙaba ma shi a addini.
Na'am.
Sai ka ga an ɗauka an rangaɗa masa waƙa da komai ta karɓa a wajen mutanen gari. Amma kuma in ka ce Nana Fadima, sai ka ji kuma an samu matsala.
Salamullahi alaiha. Sai ka ji a nan ɓangaren babu ƙarfi.
Eh, yauwa, an fara nuna ka ana.
Na'am.
To mu tun wuri alhamdulillah na taso ne da duk abin da in dai na fahimci abu gaskiya ne, to ina yin sa tun ƙarfi da zuciya, bana yin abun a hankali.
A hankali.
Duk abin da na fahimta gaskiya ne to zan yi shi. To alhamdulillah mun lokacin da muka fahimci Ahlul Baiti a cikin wannan, to mun ce kawai za mu musu.
Alaihimussalam.
Kuma har yau har gobe muna kan wannan tafiya. Idan ana son ko canji ko makamanta, ko yau in muka samu waɗanda suka fi su, to in an kawo mana wanda suka fi su yauwa da dalili ya tabbata sun fi su, to za ka ga mun gangara yi musu waƙoƙinmu.
Da dalili da hujja da komai. Na'am, masha Allah.
Wannan insha Allah shi ne.
Na'am. To Malam Suleiman, kun ambaci cewa a irin mutane yadda suke ɗauka kamar idan an ce wannan waƙa ce ta Ahlul Baiti alaihimussalam, za ka ga mutane ba su fiya mai da hankali a kai ba wajen irin taimakon ma wanda yake yi ko kuma ƙarfafa shi haka. Ku a wajen ku haka abin yake, misali cewa in mutum yana waƙa Ahlul Baiti babu wani ci gaba kuma babu wani abu da mutum zai samu?
To mu a wajenmu ai waƙa Ahlul Baiti ba mu ɗauki abin kamar sana'a za mu ba. Wanda ya ɗauka sana'a shi yake niyya zan samu, ba zan samu ba.
Aho, na'am, a farko kenan.
Yauwa.
Na'am.
Amma mu ba mun ɗauke ta sana'a ba. Bana manta duk al'amuran da nake yi, wasu kan gani kamar wasu ne suka tsaya mana a baya suka zamo mana gini, suke yi mana komai.
Na'am.
In sutura ka ɗinka ka sa za a ce wane. Kuma ba haka ba ne, mu muna zuwa kasuwa.
Ana ganin wani Alhaji ne a baya yake ɗaukan nauyi.
Eh, yauwa, yauwa.
Na'am.
Muna zuwa kasuwa da kuɗinmu ma muke ƙoƙarin hidimta tafiyar. Hasali ma waɗanda ma muke tafiya da su yara ne menene, kuɗinmu za mu ɗauka inda akwai in muna da shi mu ba su.
Masha Allah. Na'am.
A ci gaba da wannan ba muna yi ne saboda ko za a samu wani abu ba, kuma ta ɓangaren mu ba za mu ce ko wane yana riƙe da mu ko wane yana riƙe da ragaman mu yana mana wani abu. To alhamdulillah in za mu ce wane yana mana, za mu ce Ahlul Baiti suna mana.
Alaihimussalam.
Sutura daidai gwargwado sun mana kuma suna kan yi mana.
Na'am. To Allah.
Amma wani dai mai abun nan bai bana tunani bana kawo shi saboda ma'aiki.
Wani mutum dai. Na'am. To alhamdulillah, Allah ya ƙaro sutura albarkacin Ahlul Baiti alaihimussalam.
Salamu alaikum.
Malam S. Uzuri, wace waƙa ce ta farko wadda ka taɓa yi?
To waƙa ta farko gaskiya ba ma zan iya tunawa ba. Eh, ba zan iya tuna ta ba, amma zan iya tuna wacce ta kawai wacce zan iya ɗauka a farko ita ce wannan waƙar da na ce ma wacce take da suna Uzuri.
Ba za ka iya tunawa ba.
Amma ba ita ce ta farko ba.
Ba ita ce ta farko ba.
Farkon wacce na buga ne? Oho, abun da yayi da ɗan yawa ga shi ba wata basira garan ta tuno abin da yake can baya ba.
Na'am. Da yake na'am. To
Amma dai wannan waƙa ita zan sa waƙa ta ta farko.
har ina cewa ko za a ɗan iya rera mana ita mu ji yadda take.
To zan iya kawo ko baiti ɗaya a cikinta ko biyu.
In ba a mance ta ba kenan. Na'am. To la'alla masu kallon mu da ni za mu so mu ɗan ji wato yadda ita waƙar take.
Eh. To ita waƙa shine nake cewa ya annabi ka yi mun uzuri ba wanda ya kai ka yin uzuri. Ya almu'uɗi gwani wuturi Allahu ka ƙara ban nazari na yi waƙar nan ta yin uzuri Allah dafan na yo uzuri. Salati wanda ya fi 100 ai ba za ta zo ba.
Ai kun yi ƙoƙari ba musamman yadda kuka ce kun mammanta ta yanzu ta saboda akwai daɗewar lokaci.
Zai gaskiya ne.
To Malam Suleiman, tambaya ta gaba da za mu so mu ji amsa ta daga gare ku shine, ana cewa rubuta waƙa yana da wahala. Shin haka abin yake?
Eh, rubuta waƙa yana yi wa wasu wahala, wasu kuma baya musu wahala.
Na'am.
Kuma gaskiya ina daga cikin wanda rubuta waƙa baya mun wahala.
Allahu akbar.
Tun farko izuwa yau.
Na'am.
In dai zan nufi zan rubuta to in sha Allahu zan rubuta. Kai ina daga cikin wanda ma in na ɗora alƙalami akan takarda bana tashi sai na ga ƙarshen ta.
Na'am. Na'am. A take.
Duk waƙar da ka ji a haka na yi ta. In dai na ɗora alƙalami bana sauka sai na kai ta.
Allahu akbar.
Har yau har gobe haka nake.
Ba magana. Na'am. Masha Allah. Ba magana.
In ka yanzu ne da abu ya zo mana a zamanance za ka ɗan rubuta wani abu a waya. Sai ka ga ka rubuta wani abun ya zo ka kulle sai kuma ka samu zama.
Sai mutum ya sake dawowa.
Eh, amma mafi yawa ni a wayan ma bana haka. Ni ban ma yarda da rubutun waya ba kwanan nan da bana nan yanzu ba littafi.
Wato ba ma waya ba. Gaskiya ne.
Ban san ina yake ba sai in rubuta a waya.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Eh.
Wato ba irin waƙa ce misali ta in an fara sai a kakare a ce bara a tuno ba, sai baiti ya zo sai a sake rubuta ba irin wannan kenan.
Yauwa to akwai masu yin haka amma ni bana daga ciki.
Na'am.
Akwai wanda zaka ga waƙa wani sai ya ɗau wata 3 bai gama ta ba. Ƙwaya ɗaya.
Waƙa ɗaya.
Eh, wani waƙa ɗaya sai wata 3 bai gama ta.
Allahu akbar.
Amma ni duk abin da duk nakan tara bayanan da zan zuba a waƙa kafin na yi ta.
Kafin ka ɗau alƙalami na cewa za ka rubuta waƙa.
Yauwa, yauwa to ga abin da nake son in sa a cikinta. To in Allah ya yarda na ɗora na yi bismillah to sai na ga ƙarshen waƙa.
Alhamdulillah.
Eh, in sha Allah.
Na'am. To Malam Suleiman, ka san kamar yadda kuka yi mana bayanai cewa wato rubuta ita waƙa ta janibin ku ba shi da wahala. To akwai wanda za ka ga wasu ba ma sa rubutawa haka. Ban sani ba ko kuma kuna da irin wannan yanayin na idan kun so ne ku rubuta, in ba ku so ba kuma kar ku rubuta.
Na'am.
Ya abin yake a wajen ku?
A'a, gaskiya ni duk waƙar da ka ji rubuta ta ne. Eh, ni a yanzu, a yanzu yauwa yin waƙa da kama ina ɗaukar shi gwari duk basirarka.
Na'am. Farko dai ana dawwana ta tukunna. Na'am. Na'am.
Eh, abu a rubuta abu a tantance shi ya fi ka zo yin shi haka.
Haka ne.
Za ka ga mafi yawa masu ta'aliki ne ko in wani ya yi ƙasida za su mai ta'aliki sai a zo a yi a wajen direct. Amma ko a ciki za ka ji wani sai ya ɗauko wata kwakyariyar sai ya dire ta a haka wani kuma sai ya dakata.
Na'am.
Saboda haka yin waƙa haka bana daga ciki ina rubutawa.
Baya daga ciki. Sai dai an dawwana ta an ƙayyade ta tukunna sai a yi ƙoƙarin fitar da ita.
Yauwa, yauwa abin da nake kenan in sha Allah.
Na'am. To Malam Suleiman, muna godiya da wannan lokaci da aka ba mu da kuma dama da aka ba mu muke tattaunawa da ku.
Hmm. To,
To tambaya ta gaba da za mu so mu ji daga gare ku shine cewa duk wani ma'abocin wani wato waƙa za a iya cewa za a samu a cikin waƙoƙin shi akwai wata wadda ta fi shahara.
masha Allah.
Shin a cikin waƙoƙinka wacce ce ta fi shahara?
To a cikin waƙoƙina wacce ta fi shahara ita ce Ahalin Nubuwa.
Ahalun Nubuwa.
Eh, eh, Ahalin Nubuwa ita ce ɗan lokuta kaɗan ma take kamar bata kai shekara 5 ba.
Na'am. Na'am. Na'am, da yi kenan.
Eh, amma gaskiya ita ce mafi shahara.
Na'am. Na'am. To Malam S. Uzuri, ko za a ɗan rera mana ita mu ji ta da ni da masu kallon mu?
A to, tafiyar ahalin gidan nubuwa ba sai da mataimaki ba. Allah ya taimaka mun ban cewa wani zo ka mun ba. Wasu ma da suka yi a kafin mu ba su ji da daɗi ko kaɗan ba. Haka mu ma mun riƙe Ba don mu ji daɗin rayuwa ba. Zuwa ƙarshen ta da ake ko a kar lokaci ya ja.
Na'am.
Ina cigiya duk mumini ya tsaya zan tambaye shi. Tambaya guda 15 kowa nan zan yi mishi. Kuma kowanne idan ya ji to amsa na biɗa a gunshi. In dai annabi ne jagoranka a nan sai ka ji haushi. Tsaya bayan wafati me ya dinga sa Zahra kuka. Kuma ga man kuntu maulahu malam ban amsa da kanka. Kuma hubbu nabiyukum wa hubbu aliya kai tarbiyarka. Me yasa maganar alibaiti ta yi daidai da ta annabinka? Haka haka dai zuwa 15.
Masha Allah, masha Allah. Kai, lallai mun ji daɗin wannan ƙasida sosai. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Allah kuma ya ƙara fatahi da basira. To Malam Suleiman, da yake akwai lokaci da aka ba da na wannan shiri, za mu je hutu. Idan muka dawo sai ya zama mun ɗora daga inda muka tsaya.
To masha Allah.
Muna godiya ƙwarai da gaske. To masu kallon mu masu daraja, kamar yadda kuke gani, wannan shiri na Babban Bako yana zo muku ne daga nan gidan TV na Alwilaya TV Hausa, a inda muke tare da babban bakonmu Malam Suleiman S. Uzuri. Insha Allah ta'ala za mu je hutu na takaitaccen lokaci, idan muka dawo kuma za mu dora daga inda muka tsaya. Da fatan za ku kasance tare da mu.
Tafiyar alin gidan nubuwa ba sai da mataimaki ba. Allah ya taimaka mun ban cewa wani zo mun ba. Wasu ma da suka yi a kafin mu ba su ji da daɗi ko kaɗan ba. Haka mu ma mun riƙe ba don mu ji daɗin rayuwa ba. Yawwa, ga wani bayani bai cancanta na tsallake ba. Mabiya tafiyar ma'aiki da ‘ya'yayensa mu ƙara duba. In dai na yi kuskure kafin na yi to na fara tuba. Na tafi sosai a alin nubuwa ban iya waiwaye ba. Tafiyar alin nubuwa da ka shiga toka auri ɗaci. Na rantse ma da Allah cikin take samar da kunci. Wataran maganar mutane ni ta sha ta hana ni bacci. Kuma ga kunci na jarrabawar Allah, Allah samu daici. Da yawa a cikin masoya suna son tafiyar ba azanci. Wani ma sai ya shigo ya fara a saka mai talauci. Wani ma da iyayensa in ya fara zai koma maraici. Ba abin da ba a yi, ‘yan uwa mu dai kuma ƙara naci. Ga wani daga gun iyayensa ne za ka ga an takura mai. Wani ma daga ‘yan uwa ne shi kuma suke kuntata mai. Wani ko daga malamansa ne shi ma suke gallaza mai. Dan uwa daure daure, wata ran za ka ga babu komai. Ta dalilin ka shigo tafiyar wasu ma ke rabba aure. Wani ma an ɗaura auren ana ji sai a hana ya tare. Wallahi kan tafiyar nan sau da yawa an saki amare. Kar ku damu ‘yan uwa, ko me aka yi mato ka daure.
Masu kallon mu masu daraja, barkanmu da sake dawowa a cikin wannan shiri na Bako na Musamman da yake zo muku daga nan gidan TV na Alwilaya Hausa, a inda muke tare da bakonmu wato Malam Suleiman S. Uzuri. To Malam Suleiman, mun sake dawowa a cikin wannan shiri daga hutun kankanin lokaci da muka tafi.
To Malam Suleiman, kafin mu tafi mun ɗauko bayani a inda kuka rero mana ita waƙar da ta kasance ta fi shuhura a cikin waƙoƙinku da ya kasance kun yi. To duka dai akan abin da ya shafi waƙa ɗin, Malam Suleiman, da ni da masu kallo za mu so mu ji cewa a cikin Ahlul Baiti alaihimus salam, kamar zuwa yanzu wato mutum nawa kuka samu damar yi wa yabo?
To a cikin Ahlul Baiti
Alaihimus salam. Na'am.
To a cikin Ahlul Baiti zan iya ƙirga daga kan, kaga na yi farko uban gayya, na yi wa ma'aiki sallallahu alaihi wa Sannan Sayyida Zahra
Sallallahu alaihi wa sallam. Na'am. Salamullahi alaiha. Na'am.
Sannan Imamu Ali, sannan Imamu Hassan, sannan Imamu Husaini, Sayyida Zainab.
Salamullahi alaiha.
Ina tunanin kamar iya waɗanda aka buga. Iya waɗanda aka buga kenan.
Iya waɗanda aka buga. Nan gaba kenan akwai sauran imamai kenan.
Eh. Akwai Akwai ƙasida Mazan Jiya.
Na'am.
Ita Mazan Jiya waƙa ce ta imamai gabaki ɗaya na ɗauko zan yi.
Na'am.
Eh, ita kanta Yawwa, ita kanta Mazan Jiya an yi ta Imamu Ali, an yi Imamu Hassan, an yi Imamu Husaini.
Wato gaba ɗaya kenan.
Ai, ina za mu a kan Imamu Sajjad zan tashi.
Sajjad, na'am.
Wata ana kan yin ta insha Allah.
To, masha Allah. Na'am. To Allah ya ƙara basira, Allah kuma ya ba da iko.
Saboda
To Malam Suleiman, duba da yadda kuka ɗan yi mana bayani a baya kaɗan akan cewa wato mutane idan aka ce kasida ce ko kuma hidima ce wadda take ta shafi Ahlul Baiti alaihimus salam, za ka ga ba su fiya wato muhimmantar da wannan ba, ko kuma in ma taimako ne za su ba wanda suke ba wa ɗin, za ka ga ba su fiya mai da hankali a kai ba. Wani irin kira za ka yi ga wato musamman masu kallon mu, kuma kususan wanda suke da sha'awa ta wato hidima ga Ahlul Baiti ko kuma yin waƙe ga Ahlul Baiti alaihimus salam, ta yadda zai zama wannan ya ƙarfafe su wajen shiga cikin wannan al'amari na Ahlul Baiti alaihimus salam?
Na'am. To wanda kira da zan yi akan ko masu son su yi da sauransu, musamman a baya na yi magana ko kamar in ka shigo ya ka kamar ƙyamaka ba a
Na'am. Na'am, na'am.
ko tallafa ma da sauransu.
Na'am, na'am.
To wannan in za a yi kira ga kowa, abin da zan ce masa, tajdidin wata magana, ka shiga abin dan Allah.
Na'am.
Kar ka nufi za ka samu wani abu.
Na'am.
Idan ka nufi za ka yi abin nan dan Allah, to abin fa zai samu. Zai samu cikin liɗifin Ubangiji.
Abin da ba dama ba dan shi ka zo ɗin
Ba dan shi, yawwa, yawwa.
Wanda shi ne amfanin duniya ɗin, misali wani abu da zaka samu na duniya a ciki.
Alhamdulillah. In ka kauda za ka ji farkon buɗe waƙan nan haka na ci tafiyar ahalin gidan nubuwa ba sai da mataimaki ba.
Haka.
Allah ya taimaka mu.
Na'am.
To ka shiga ka nemi taimakon Allah, komai zai zo insha Allah. Zuwa yanzu ai alhamdulillah ba mu san haka za ta kasance ba. Duk da dai abin da aka fuskanta, amma yanzu alhamdulillah.
Alhamdulillah, na'am.
Alhamdulillah.
To Allah ya ƙara basira, Allah kuma ya ƙara sutura.
To saboda ma'aiki.
To Malam Suleiman, kun yi mana bayani akan wato ita waƙar da ta fi shahara a cikin waƙoƙinku.
Na'am.
To ka san in aka ce shahara, akwai abin da la'alla mawaƙi zai yi bai sani ba ya zama na cewa shine ya shahara. Akwai kuma abin da shi a kankin kansa shi ya fi so misali a cikin waƙoƙi.
Na'am.
Ko akwai irin wannan daga wajen ku, ya zama na cewa akwai waƙar da ita ka fi so amma kuma ba ita ce ta fi shahara ba?
To gaskiya waƙar da na fi so ita ta fi shahara.
Na'am.
Eh, waƙar da na fi so ita ta fi shahara.
Ita ɗin ce kuma ta fi shahara kenan.
Ita Ahalin Nubuwa ba na fi son ta kuma ta fi shahara.
Ta fi shahara.
Saboda saƙon da ta ɗauko, ni kaina ko yau ne ta jididin su ina jin daɗin su.
Kana jin daɗin ta. Na'am.
Eh, wannan shine.
To masha Allah, Allah Ubangiji ya ƙara ɗaukaka ta, ya kai ta inda ba a yi zaton ta ba kamar yadda ya kai ta.
Saboda haka.
Malam Suleiman, akwai batu na ƙalubale a duk cikin aikin da mutum yake yi. Shin a cikin wannan aiki na hidima na yabon Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da ahalin gidansa, shin akwai wani ƙalubale da kuka taɓa fuskanta, kuma in akwai, wani irin ƙalubale ne?
Na'am, ƙalubalai a cikin wannan tafiyar, ƙalubalai Ba guda ɗaya ba, amma dukkansu a dunƙule su a waje ɗaya su zama ba komai ba.
Ba guda ɗaya ba kenan.
Wanda dai ya fi ƙalubalen da ya fi Abun nan ɗin me ma zan ce mafi yawa mutum irina.
Mm. Wanda ya fi bayyana kenan.
Yauwa, ƙalubale na mutanen masu gayyata.
Na'am. Na'am.
Wannan shine ko da yaushe nakan in na tuno abubuwan da suke mana, nakan ji ba daɗi.
Mm. Mm. Na'am.
Kuma bani da wani ƙalubale da ya wuce wannan.
Ma'ana mu'amalar su kenan.
Yauwa, kawai ba mu'amalarsu, abin da yake faruwa, mai gayyata idan ya gayyace ka aka samu wata matsala ta rashin baka zo ba ko kuma baka je akan lokaci ba. Mafi yawa mu ƙalubalen mu da mutane sai dai a ce ba mu je akan lokaci ba, ko ka yi latti ko makamancin haka.
Mm. Na'am.
To babu wani ƙalubale ni da ya fi damuna ma sama da wannan.
Mm.
Kaga ba za a raba mutum kana tafiya Ahlul Baiti. In aka ce ƙalubale, wannan bai ishi kowa kallo ba a cikin ƙalubalen tafiya.
Alaihimussalam. Mm. Gaskiya ne.
Amma ni wannan shine shi ya fi damuna a ciki.
Mm. Mm. Ma'ana in mun fuskanta daidai, kamar irin kokawa da su masu gayyata suke wani lokacin na ganin ko ba ku zo da wuri ba, irin wannan dai.
Ba ma kokawa ba, saboda in sha Allahu duk wanda yake al'amura da mu zai ga muna ƙoƙarin kiyayewa.
Mm. Mm.
Mu a ce ma an ba da gayyata ba mu zo ba, bana tunanin in duk tun da muke yawo zuwa yau ba za a iya kawo biyar ba, wanda muke tare da su ba su iya kawo guda biyar ba.
In dai an amsa. Na'am.
Saboda muna karɓa abin da zai yi mana, za mu iya ki.
Na'am. Alhamdulillah.
Kawai in ka samu matsalar ba ka je ba, matsalar mutane, in aka samu matsalar lokaci, akwai waɗanda in suka sa lokaci kamar wahayi aka yi musu.
Mm. Mm. Na'am. Suna so su ga dole.
Ba dama ka saɓa, yauwa, kai kuma ka ga ba kai kake da kanka ba. Za ta iya yiwuwa mai gayyatar nan yana Sokoto kana Kano.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Sokoto zuwa Kano za tafiya ma za ta iya yi ma ka ga a rana ɗaya ta ƙi zuwa.
Kaga Kano ba tafiya ba ce da za a ce. Ƙwarai da gaske. Lallai.
Saboda komai yana iya faruwa.
Kuma khususan ma irin yanayin nahiyar mu arewacin Najeriya da za ka ga akwai nau'i na rashin tsaro yanzu dai da ake fama da shi, da kuma wasu abubuwan dai da rashin kyan hanya da sauransu.
Yauwa, da rashin kyan hanya. To wannan shine wanda nake fama da shi, ƙalubale ne.
Na'am.
Kuma ka san abin da ya sa yake damuna?
A'a.
Wallahi bana son in ga mutum wanda ya fahimci kiran Ahlul Baiti.
Na'am. Alaihimussalam.
Bana son in ga wani abu kaɗan ya samu kuma ya kasa haƙuri, ya kasa dannewa.
Mm. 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 Na'am. Ya kasa haƙuri da wannan ɗan jarabawan da ya samu akan wannan.
Eh, yauwa, sai ka ji wasu abubuwa suna biyo baya.
Mm.
Latti, wallahi akwai waɗanda na yi musu lattin minti 30.
Na'am.
Wallahi ka so ka ga abin da za su biyo baya da shi na maganganu, ba wai wani abu ba.
Na'am. Na'am.
Maganganu da za su yi ma sai ka ga kamar shin wannan ya kira ni ne dama mu zo mu shoshale kawai a yi murna a tashi.
Mm. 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 Na'am.
Ba abin da za a faɗa ba dama yake mararin sa ko sauransu.
Mm.
To nan shine ƙalubalen da gaskiya, gaskiya muna fuskantarsa.
Na'am. Na'am. Mm. Na'am. To Malam Suleiman, muna fata Allah ya sa masu kallon mu da ire-iren wanda suke wato gayyatan ku su fuskanci wannan, musamman ma sun ji shi daga bakin ku.
Na'am.
To muna fatan ya zama musu wato abin da suka sani ya zama musu, za su mu'amalanci wannan da yadda suka same shi.
To saboda annabi.
To Malam Suleiman, akwai batu na wato yanayi da mutum yake samun kansa a cikin wani aiki da yake yi. Shin a cikin sana'a, ko kuma in ce duk da ku a ɓangaren ku ba sana'a ba ce ba kuka ɗauke ta, a cikin wannan aiki na hidima da kuke yi ga Ahlul Baiti alaihimussalam da ahalin gidan tsarkaka, shin wane irin farin ciki ne ya taɓa samun ku wanda ba za ku taɓa manta da shi ba?
Na'am. To farin ciki da ya same ni a cikin wannan al'amarin da ba zan manta da shi ba shine yanzu nake kai.
Mm. Na'am.
Yanzu yanzun nan akan wannan farin cikin nake.
Na'am.
Akwai su da dama sun faru, amma wannan shine wanda wala Allah zan iya manta da wasu.
Mm. Na'am.
Amma wannan ba zan manta da shi ba har illa ma sha Allah.
Na'am. Wanne kenan Malam Suleiman, ko za a ɗan fito mana da shi fili?
To wannan shine farin ciki da nake ciki yanzu haka ina ƙasar Iran.
Na'am.
Ina cikin ziyarar imamai wanda cikin ikon Allah na ziyarci duk wani imami.
Mm. Mm. Alaihimussalam. Mm.
Duk wani imami Allah ya bani ikon ziyartarsa.
Mm. Na'am.
Kuma wannan tafiya ita ce cikamakin abin nan.
Mm. Mm.
Bana manta a shekaru 5 na je Madina.
Na'am. Na'am. Masha Allah.
Eh, na je Madina na ziyarci Ma'aiki Sallallahu Alaihi Wasallam da sauran iyalan gidansa da imaman da suke can.
Sallallahu alaihi wa sallam. Mm. A'imma alaihimussalam.
Haka.
To yanzu kuma cikin ikon Allah sai gani a wannan ƙasa. Na shiga Iraki.
Na'am.
Na yi ziyarori.
Kenan kun fara bi ta Iraki ne kafin ku zo nan?
Zahiri na je Iraki.
Na'am, na'am.
Muka ziyarci su Imamu Husaini, Imamu Ali, su Imamu wannan yauwa Imamu Musa Al-Kazim, Jawadu Askari,
Gashi nan za a gani Imam Musa Al-Kazim, Imam Muhammadu Jawad, Imam Hassan Al-Askari, Imam Aliyu Al-Hadi, wanda suke Baghdad da kuma Samarra.
duk Duk gabaki ɗaya wannan na ziyarce su a nan, sannan na zo nan na ziyarci Imamu Ali Ar-Rida salamullahi alaihi.
Masha Allah. Imam Rida alayhi salam. Na'am, masha Allah.
Wannan shine farin ciki.
Ga kuma Sayyida Ma'suma da take a nan.
Ga Sayyida Ma'asuma.
Na'am.
Wannan shine farin cikin da har na bar duniya ni ba zan manta da wannan farin ciki ba.
Masha Allah, alhamdulillah.
Eh,
To fatanmu Allah Ubangiji ya anshi ziyara. Allah Ubangiji kuma ya anshi ziyara ya saka a cikin mizani, Allah kuma ya maimaita.
saboda Manzon Allah. Ilahi ajib, ilahi ajib.
To Malam Suleiman, za mu so a daidai wannan gabar mu yi muku wata tambaya akan irin alaƙa da take a tsakaninku da sauran sha'irai na ɗariƙoƙi mabambanta da muke da su a can gida. Menene alaƙar ku tsakaninku da waɗannan sha'irai ɗin?
To alaƙanmu da sauran sha'irai gabaki ɗaya kawai menene ma alaƙa ce ta, ko kuma in ce dai akwai waɗanda muke alaƙa, akwai waɗanda ba ma yi. Eh, tambayar ta zama yauwa alaƙanmu sai dai a ce alaƙanmu da su wane.
Wasu akwai alaƙa, wasu babu. Na'am.
Eh, me alaƙa? To amma duk wanda ka ga muna da alaƙa da shi to yana da alaƙa da Annabi da iyalan gidansa.
Alaihimussalam.
Wannan shine alaƙanmu da kowa.
Na'am.
Eh, ana raba layi mun raba da mutum.
Na'am. Na'am.
Alaƙanmu da kai mu ganka da Annabi sallallahu alaihi wasallam, musamman wanda ka san akwai, na gaya ma tun a baya akwai mawaƙan Annabi.
Sallallahu alaihi wa sallam. Wato kusan za a iya cewa ita take haɗawa, ita take rabawa.
Yauwa akwai mawaƙan Annabi, akwai mawaƙan Annabi da Ahlul Baiti.
Da Ahlul Baiti alaihimussalam.
Eh, to musamman kana wannan Annabi da iyalan gidansa ka fahimce su a mu alaƙa da kai kuma uwa ɗaya uba ɗaya.
Uwa ɗaya uba ɗaya, na'am, na'am.
Eh, wannan shine alaƙanmu da kowa.
Na'am. Duk da wanda suke na annabin su ma duk ana tare alaƙan ne.
A ana tare, ana tare matuƙar mutum ba suka yake ga janabin Ahlul Baiti ba, dan akwai masu yi.
Na'am.
Akwai wanda suke yi wa Annabi suke sukan kuma lamarin Ahlul Baiti.
Lamarin Ahlul Baiti, na'am.
To kaga akwai matsala wannan ba ga mu ba har ga Annabi suna da matsala wannan.
Na'am, na'am. Eh, wannan gaskiya ne.
Yauwa to in wanda suke wannan gaskiya muna da matsala da su.
Na'am. Na'am.
Amma matuƙar mutum yana lamarin Annabi, ai ka fahimci ka yi wa Annabi waƙa ma ai abun mu za mu jawo ka. Kai namu ne da haka da haka.
Gaskiya ne sosai. Haka ne.
Eh, insha Allah.
Na'am. To Malam Suleiman, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Malam Suleiman, akwai tambaya mai mahimmanci da ni da masu kallo na da duniya baki ɗaya za mu so mu ji amsarta daga bakinku akan batu na iyali.
To
Shin Malam Suleiman yana da iyali?
na'am, ina da iyali.
Na'am, masha Allah.
Eh, ina da iyali.
Mata ɗaya kenan ko
A mata
ko biyu ne ko uku?
matata ɗaya.
Na'am, masha Allah.
Eh,
To kuma ɓangaren yara fa?
yara?
Na'am, 'ya'ya kenan ba?
A'a, bani da yaya.
Zuwa yanzu.
Ina ga yau bai fi wata 5 ne da bikina ba ma ko 6.
Na'am, na'am, masha Allah.
Insha Allah.
To Allah ya kawo masu albarka.
Amin saboda Annabi.
Allah ya albarkanci rayuwa. Kenan Malam Suleiman dai ango ne dai a taƙaice za a iya cewa.
To za ka iya cewa haka.
Na'am, to Allah Ubangiji ya kawo masu albarka.
Insha Allah.
To kuma shekaru fa, Malam Suleiman?
To saboda Annabi. To shekaruna 20 da ɗan wani abun.
Na'am, masha Allah.
Eh, ko da 5 ne ne?
Na'am.
Zan iya kaiwa shekara 25.
Na'am. Na'am, masha Allah.
Eh,
To Allah Ubangiji ya kawo wasu masu albarka, ya lillinka mana su cikin hidima ga Ahlul Baiti alaihimussalam.
amin. Amin saboda Annabi. Amin saboda Annabi.
Malam Suleiman, akwai shawara da za mu so daga gare ku ya zama na cewa an ba wa musamman waɗanda suke da fata na yin waƙa. Wace shawara za ku ba su?
To waɗanda suke fata na yin waƙa ta irin tamu.
Na'am. Na'am.
To waɗanda suke fata na yin waƙa irin tamu shawara, in ka tsinci kanka in dai Allah ya zaɓe ka ya baka wannan basira, wannan abu ne mai tsada a cikin halarar Ubangiji.
Na'am.
Ya ɗau wannan abu ya baka abu ne mai tsada.
Gaskiya ne.
To duk lokacin da Allah ya baka dama za ka rubuta waƙa haka wacce ta shafi Annabi da iyalan gidansa, to ka riƙe wannan baiwa ce da Allah ya ma sosai ka gode masa. Kuma sannan Shawarata a yi don Allah.
Na'am.
Eh, in za ka shigo, shawarata da yin wannan abun, in za ka shigo ka yi don Allah.
Na'am.
Waɗanda kake yi wa ka yi don su. Eh, annabi na shigo zan yi waƙa, to in kalle shi.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Eh, in kalle shi, shi zan yi wa saboda shi.
Annabin dai. Na'am.
Zan yi wa 'ya'yansa na musu dan su dan shi. Kar in abin da nake son in ce a nan, kar a yi don duniya ko don waƙar tana burge ni ko don in samu ɗaukaka ko don abin nan. Shawara ta ga mai shirin shigowa wannan, to ya shigo ya yi don Allah.
Na'am. Ya yi don Allah. Na'am.
Wannan shine shawara ta mafi girma a gare su.
Na'am. To Malam Suleiman, muna godiya bisa wannan shawara da aka bamu kuma aka bawa masu kallon mu. To Malam Suleiman, duba da yanayin lokaci, watakila za mu so mu kusan karkare da tambaya kusan ta ƙarshe a cikin wannan shiri namu da muke yi. Wane jan hankali za ka yi ga 'yan uwanka waɗanda suke mawaƙa?
To, 'yan uwana mawaƙa, jan hankalin dai da zan yi irin wanda na gama yanzu ne. Sannan da wani abu zuwa wanda ya tashi, wanda ya tashi ya tausayawa na ƙasa. Wanda yake sama ya tausayawa na ƙasa. Za ka ga tabbas yana da kyau a ja hankalin sha'irai.
Na'am.
Idan ka kasance ka tsinci kanka a wani mataki, ka gane ba kai ka kai kanka ba, Allah ne ya kai ka.
Gaskiya ne.
To saboda haka duk wanda yake tasowa, in ba za ka taimaka masa ba, kar ka dankwafe shi.
Na'am.
In ba za ka taimaka ka ɗago shi ba, to kar ka dankwafe shi.
Na'am.
Wannan lalle lalle ina ba ina yauwa, ina jan hankalin sha'irai.
Tunda akan sami irin haka kenan.
In ba za ka zaro na ƙasa ba, to bar shi.
Na'am.
Kai ma da yauwa, kai ma ko da a ce ba wani ne ya kai, yauwa, ba wani ne ya tallafa ma ba, to Allah ne ya tallafa ma.
A yadda yake. Kar kai ƙoƙarin ka dankwafe shi.
Ba wani ne ya dankwafe ka ba, wani bai sa hannu ya dankwafe ka ba. Shi kuma duk da dai abin da Allah ya niyya yi, duk dankwafewar ka ba zai yi ba.
Ba zai yiwu ba, gaskiya ne.
Amma dai shawara a gare ka, kakka dankwafe ɗin.
Na'am. To Malam Suleiman, ƙarfafa masa.
Duk wanda ya taso ƙarfafa masa. Ko ya yake yi da daɗi ba daɗi, cane ta yi daɗi.
Na'am.
Eh, ka cikin girmama yanda zai ji ƙaimi akan abun.
Na'am. Ƙaimi.
Inda wani abu da ya kamata taimaka mai, ka taimaka masa.
Na'am. Na'am. To masha Allah.
Wannan shine shawara ta.
Na'am. To Malam Suleiman, a ƙarshen ƙarshe kusan za a iya cewa yaya kake gani dangane da shirye-shirye da wannan gidan TV na Alwilaya TV yake watsawa?
Na'am. To wannan shirye-shirye da gidan TV Alwilaya suke yi, ai abu ne da zan ce kowa zai ga wannan abun, ko kuma duk mai bibiya zai ga wannan abu ne mai ƙayatarwa da yake, kuma yana isar da saƙo yanda ba a tunani. Abun yana kawo ci gaba ga sauran duk masu jin me ake yi ma.
Cikin al'umma.
Yauwa, a cikin al'umma gabaki ɗaya.
Na'am.
Kuma wannan abu ne na farin ciki sosai. Mukan kallo wani lokacin ma muna daga ƙasanmu Najeriya, a nan ake ba mu karatu.
Ka ce ku kanku kuna bibiya kenan Malam Suleiman.
A ai mu a nan ake ba mu karatu. Muna can sai kana zaune sai ka buɗa ka kalli abin da ake rasa.
Na'am.
To wannan lamari na Alwilaya, gaskiyar gaske sai dai mu ce Ubangiji Allah ya dafa mata.
Amin ya rabbi.
Eh, Allah ya ƙara bunƙasa ta ta wuce yadda ake tunani.
To ilahi ya rabbi Malam Suleiman.
Saboda ma'aiki.
Na'am, sallallahu alaihi wa sallam.
Masha Allah.
To Malam Suleiman, kusan lokaci ya yi na da aka ɗauka za a yi wannan shiri na babban bako, kuma alhamdulillah mun samu zantawa da ku.
Na'am.
Muna godiya da kuka amsa gayyatar mu, kuka samu dama kuka kawo mana ziyara gidan wannan TV na Alwilaya Hausa.
Na'am.
Muna fata kuma Allah Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya mai da ku gida lafiya, Allah Ubangiji kuma ya anshi ziyarori waɗanda aka gabatar.
To lafiya.
Albarkacin Annabi da Ahlul Baiti alaihimus salam.
Sallallahu
Mun gode, mun gode.
To alhamdulillah, muna godiya.
Na'am.
Madalla.
To masu kallon mu masu daraja, a madadin babban baƙonmu na wannan zaure Malam Suleiman S. Uzuri da sauran ma'aikata na wannan gidan TV na Alwilaya Hausa da suka taimaka shirin nan ya zo gare ku, ni Muhammad Dauda da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.